سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, iyayenmu, malamanmu da ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya tara mu a wannan yammaci na Talata, 28 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Albarkawa a unguwar Albarkawa a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Hakika ina cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan masallaci wanda shine headquarter tafsirin Ahlus Sunna a Zaria, kuma tushen sunna a garin Zaria. Allah ya ƙara wa wannan masallaci albarka, Allah ya ƙara wa liman da masu gudanarwa da masallata, mu kenan, albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan lajina da ta shirya waɗannan karatuttuka don wayar da kai, Lajnatu Ta'awun Baina Ahli Sunna, wacce galibi ta fi gudanar da al'amuranta a yankin Ƙaura da kewaye. A wannan karo Allah ya taimake ta, ta kawo daga cikin ayyukanta wannan masallaci. Wannan lajina ita ma Allah ya saka mata da alkhairi. Maudu'in da aka bani aka ce in yi tsokaci a kai, maudu'i ne wanda ni ina ganin bai cancance ni ba, malamai ya kamata a zaɓa a ba don su baje koli. To amma an bani kuma umarni ne, don haka na karɓa, na nemi taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da za mu ji na daidai daga Allah ne, wanda za mu ji na kuskure to daga ni ne, dama ban kai ba. Ina roƙon Allah ya nuna min daidai ɗin, ya kuma nuna min kuskuren, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Maudu'in shine manufofi da suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Dukkan musulmi ya sani cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka baya yin wani abu sai a bisa hikima. To da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da wannan Alƙur'anin mai girma, ya saukar da shi ne da hikima, kuma akwai manufofi da Allah yake so a cin musu a sakamakon saukar da wannan Alƙur'ani mai girma. Mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama annabinsa Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da wannan Alƙur'ani, wanda shine mafi girman mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗaukacinsu gaba ɗayansu, kuma shine tsarin gudanarwa na addini da rayuwa na al'ummar musulunci, kuma shine mai ɗaukan lamuni da ba da tabbaci na samun arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali irin na duniya da lahira ga dukkan wanda ya riƙe shi ya kuma yi aiki da shi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da shi domin fitar da mutane daga dukkan wani duhu ya kai su dukkan haske. Duhu na jahilci, duhu na kafirci, duhu na shirka, duhu na ɓata, duhu na ƙauyanci da gidadanci, zuwa ga duhu na shirya, duhu na imani, duhu zuwa ga haske na shirya, zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na dacewa, zuwa ga haske na samun arziki irin na duniya da lahira ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani domin ya fitar da mutane daga jahilci zuwa ga ilimi, domin ya haska musu hanyar da za su bi domin su samu kuɓuta da tsira. Wanda in an ce Alƙur'ani mai girma, to shine fa zancen Allah Maɗaukakin sarki wanda ya saukar da shi zuwa ga fiyayyen annabawa da manzanninsa Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma shine ɗaya ɗayan littafi wanda ake bautawa Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye da karatunsa. Har Allah ya yi alkawarin duk wanda ya karanta harafi daga cikinsa, to yana da sakamako na za a rubuta masa kyawawan ayyuka guda 10. Za a rubuta mai aikin lada na wannan harafi, sannan a ruɓanya shi sau 10. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ni ban ce da ku alif lam mim harafi ne ba. Alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Yanzu mafi ƙarancin lissafi, idan mutum ya karanta alif lam mim daidai, ana sa rai idan ya dace da dukkan sharuɗa ya cika, duk abin da zai hana a bashi ladan kuma ya kau, to mafi karanci shine ya samu lada 30, wanda Allah kuma yana iya ninkawa ya ruɓanya shi ga wanda ya ga dama, dace da irin yanayi da hali da lokaci da kuma wanda yake karatun da wurin da ake karatun da kuma lokacin da ake yin karatu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi wannan Alƙur'ani mai girma ya tattaru ne a shekara 23. Daga wannan lokacin sahabbai suka ɗauki nauyin isar da saƙonsa. Kowane jili, kowane generation idan suka zo a baya, to generation ɗin da za su kawo musu suna kawo musu ne a tsari na cincirundo wanda malamai suke kiransa tawaturi. Wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, sun fito daga wurare mabambanta, ba za yi taɓa yiwuwa a ce dukansu sun taru sun yi mitin don a ce wannan abin zancen Allah Maɗaukakin sarki ne, aiwa Allah ƙarya ba. A haka Alƙur'ani ya zo, don haka ba wani tantama, babu wani shakka, babu tababa a duk abin da ya tabbata daga farkon Suratul Fatiha har zuwa ƙarshen Suratul Nasi, wannan Alƙur'ani mai girma ne. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma shi wannan Alƙur'anin da Allah ya tashi saukar da shi, sai ya gaya mana da nassin Alƙur'ani ɗin cewa ya saukar da shi ne a watan Ramadana. Shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Malamai suke cewa kowa ya sani Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da Alƙur'ani ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tsawon shekara 23. To ya Allah zai ce a watan Ramadan? Wasu malaman suka ce yana da sauka ne iri uku. Akwai sauka daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga Allahul Mahfuz, sannan akwai sauka daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izzati fi sama'id duniya. Sannan akwai sauka daga Baitul Izzati, daga Allah Maɗaukakin Sarki, daga Allahul Mahfuz, daga Baitul Izzati zuwa ga mala'ika Jibrilu, shi kuma ya sauko da shi zuwa ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan saukar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, ya saukar da shi ne daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izzati duf'atan wahida, a dunkulan shi, a cike, a kammalan shi, wanda wannan ya faru ne a watan Ramadana, sannan kuma ya faru ne a daren Lailatul Qadri. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma: "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." A wata ayar ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munziri." Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da Alƙur'ani a dunkule. Malamai suke cewa shi saukar da Alƙur'ani galibi idan Allah ya yi amfani da kalmar anzala, to ana maganan saukansa ne a dunkule. Amma idan ya yi amfani da nazzala, to ana maganan saukar Alƙur'ani mai girma ne a rarrabe, daki-daki, dace da buƙata, wanda wannan kuma ya faru ne a tsawon shekaru 23. Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin littafin da ya rubuta na bayanin wani ɓangare na tarihin rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa Allah ya faɗi wancan don a wannan lokacin Alƙur'anin ya sauka, sannan kuma lokacin ma da Alƙur'anin ya fara sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fara sauka ne a ranar farko da ya fara sauka, ya fara sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne a watan Ramadan, kuma a daren Lailatul Qadri. Kaga dukkan su an samu muwafaka. Anzala din a Ramadana ya sauka, nazzala din ma a Ramadana ya fara sauka. Wannan yake ƙara wa Alƙur'ani mai girma muhimmanci a gare mu, musamman idan irin wannan wata ya fuskanto mu. Da wannan ne za ka ga malamai da almajirai irina da ma sauran gama garin mutane ana mayar da hankali zuwa ga Alƙur'ani ɗin, wurin bibiyansa da karanta shi, wurin bibiyan wuraren da ake karantar da shi, ana yin bayanin ma'anoni da hukunce-hukunce da irin fa'idoji da darussa da ke zankame a cikin Alƙur'ani mai girma ɗin. To yanzu ga lokacin ya zo, kuma lokacin lokaci ne da ake mayar da hankali wurin tafsiri. Shi yasa ina jin wannan lajina ta yi wannan tunani a wayar da kan mutane game da dalilai ko kuma manufofi da suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani mai girma ɗin, wanda idan muka san manufofin zai yi amfani ga ɓangaren mutane biyu. Zai yi amfani ga ɓangaren malamai masu yin tafsiri, domin idan ka san manufofin saukar da Alƙur'ani mai girma, ka kula da su, ka kiyaye su, to a duk lokacin da ka ga wata fassara da ta saba wa manufa cikin manufofin saukar da Alƙur'ani mai girma, dole ka kauce wa wannan fassarar. Ka san ba shine ainihin fassara ba, ita ce ainihin fassara ingantacciya ba, tun daga wannan ɗin ita tafi dacewa da manufofin saukar da Alƙur'ani mai girma, to wannan fassarar ita za a ɗauka ba waccan ba. A karatun da Malam Bello ya mana ɗazu, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi maganan masu fassara Alƙur'ani mai girma sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke fassara shi, idan akwai tafsirin Alƙur'ani ya kasu kashi biyu: akwai at-tafsiru bil ma'suri, akwai at-tafsiru bil ra'yi. At-tafsiru bil ma'suri wannan yayi bayanin sa, a fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, a fassara Alƙur'ani da sunna ingantacciya, a fassara Alƙur'ani da sahabban, da zancen sahabban ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yardan Allah ta tabbata a gare su, sannan zantuttuka na tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wannan ɓangaren shi ake kira at-tafsiru bil ma'suri. Idan an zo ɓangaren at-tafsiru bil ra'yi, shine yin bayani na Alƙur'ani mai girma ba tare da fassara shi da ɗaya daga cikin waɗancan ba. Ba Alƙur'ani ya fassara kansa ba, ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fassara shi ba, ba zancen sahabi ya fassara shi ba, ba zancen tabi'i ko tabi'ut tabi'i ne ya fassara shi ba. A'a, dogaro da irin abin da aka sani na usulut tafsir, Da zawabit da qawaid da lawa'ih da ake kiyayewa, ake kula da su wurin fassarar Alƙur'ani mai girma, sanin maqasidu shari'a, sanin lugar Larabci, sanin usulul fiqhi da alqawaidul fiqhiyya da makamantansu, ya sanya mutum ya riƙa fassara Alƙur'ani din. Wannan shine at-tafsiru bir ra'ayi. Shi kuma malamai suka ce ya kasu kashi biyu: akwai at-tafsiru bir ra'ayi al-mahmud al-maqbul, sannan akwai at-tafsiru bir ra'ayi al-mazmumu al-matrud. Akwai tafsiri wanda babu nassi da aka fassara Alƙur'anin da shi, amma kuma karɓaɓɓe ne in ya cika waɗancan sharuɗa ɗin. Akwai kuma wanda ba a dogara da wani nassi ba, sannan kuma bai cika waɗancan sharuɗa ɗin ba. Wannan shi ma malamai suka ce ba daidai ba ne. Idan ga fassara ta kusa, ga fassara ta nesa, sai ka aje fassara ta kusa, za ka ɗauko ta nesa, to sai fa kana da dalili, wata ƙarina da za ta tabbatar da wancan ɗin shi ake nufi, ba wannan ba. Ƙila mun gane. Daga cikin abin da zai taimaka maka ka fahimci wannan, akwai sanin maqasid wa ahdaf min inzalil Qur'anil Karimi min rabbil alamin. Akwai manufofi da suka sanya Allah ya saukar da Alƙur'ani ɗin ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan wannan kenan, yanzu mun ji cewa shi sanin manufofi da suka sa Allah ya saukar da Alƙur'ani da kuma target ɗin da ake so a cimma, wannan yana da muhimmanci. To in an ce maqasid wa ahdaf Alƙur'an, manufofi da kuma irin goals da Alƙur'ani ya sauka don ya cin musu, me ake nufi da wannan? Idan muka kalli ma'anoni na lugar Larabci na kalma ta maqsad ko kuma kalma ta hadaf, da irin kalmomin da suke suna da bambanci da su a wurin ginin kalmar, amma suna tare da su a wurin ɗauke da irin ma'anar da waɗancan kalmomin suke ɗauke da su, to malamai suna cewa za mu iya tattara dukkan ta'arifa ɗin mu ce in an ce manufofin saukar da Alƙur'ani mai girma, shine irin abin da Alƙur'ani mai girma ya sauka domin ya tabbatar da shi, ya kuma kafa shi, ya kuma inganta shi, ya zamto an tabbata wannan ya tabbata, da bai tabbata ba, sai a sakamakon saukar da Alƙur'ani mai girma da wannan ɗin, wannan abin ya tabbata. Wanda al'amura ne wasu ma'anawiya ne. In an ce ma'anawiya, su ne ire-iren waɗanda kai baka ganin su, baka jin su, baka taɓa su ko ka ɗanɗana ko ka sunsuna, amma ka san akwai su. Kamar me? Kamar aƙida. Ana gane ma'anawi ne ta hanyar alamarsa, amma ba ta hanyarsa shi ba. Shi sunan kawai aka sani, sannan ma'anar ta tabbata a cikin ƙwaƙwalwa, a zuciya. Yanzu kowa a nan in an ce da shi kana da hankali, me zai ce? Yana da shi. To ina hankalinka yake? Ina hankalinka yake? Nuna mun. Da kai nake yi. Eh, to ba kai ba, kowa ma aka tambaye shi ba zai iya nunawa ba, amma kowa ya yarda mene? Domin hankali ma'anan ne. An gane jama'a? To Alƙur'ani ya sauka domin ya tabbatar da irin waɗannan al'amura na ma'anawiyya au maddiya. Maddiya ita ce kishiyar ma'anawiyya, wanda an san shi, sannan kuma ana iya nuna shi, ko a taɓa shi, ko a ɗanɗana, ko a sunsuna, ko kuma wani abu mai kama da wannan. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kamar tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidan duniya da lahira. Kwanciyar hankali wannan maddi ne ko ma'anawi ne? Eh, na'am, ma'anawi ne. To akwai hanyoyin da ake bi don a same su, ko don a samu kwanciyar hankalin. Wasu su bi waccan hanyar, wasu su bi waccan hanyar, wasu su bi waccan hanyar. Kuma duk wanda bai bi ainihin hanyar da Allah ya tsara ta nan ake samun kwanciyar hankalin ba, ba zai samu ba. Wasu na ganin an samu kuɗi kawai shikenan hankali ya kwanta. A ai wani lissafin ne kuma na tashin hankali, za a buɗe sabon shafi. Ko ƙila ma wani talakan sai ya fi ka kwanciyar hankali, domin a lokacin da talaka yake bai da shi, Shi a wannan lokacin tashin hankalinsa kawai abin da zai ci ya sha, ya sa na sutura, ya dai biya bukatunsa, ko wanda kuma wannan idan ya bi hanya zai samu gwargwado, ko da bai samu duka yadda yake so ba. Shi kuma mai dukiya fa, bayan matsala na a ci, a sa, a sha, a sa sutura ɗin, ko yana da shi dai sai ya nema. Haka ne? Sannan abu na biyu, akwai kuma gadi. Gadi, mun gane gadi ko? Akwai tsaro ga mene? Ga dukiyar. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Samun sa'ada ta gidan duniya da lahira ba a samu sai ta hanyar Alƙur'ani mai girma. Samun tabbas da dahir na dukkan abin da ake nema a rayuwa, na lalura da na buƙata da na kwalliya da na kamala ga mutum a gidan duniya, sannan kuma wannan ya tabbata ya wanzu, ko shakka babu wannan shi ma ba zai samu ba sai idan an bi ta hanyar da Allah ya tsara, sannan kuma da tabbatar da adalci a doron ƙasa ga baki ɗaya. Malamai suka ce in an ce maqasidu wa ahdaful Qur'an, abin da ake nufi kenan. Mun gane wannan, jama'a? Wanda ya kalli Alƙur'ani mai girma ya natsu da kyau, zai ga akwai manufofi masu kyau waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya saukar da Alƙur'ani ɗin saboda tabbatar da su. Wasu malaman sun dunkule su ga baki ɗaya Alƙur'ani ɗin, suka ce ya sauka ne saboda tabbatar da abubuwa guda uku. Abu na farko, mihwarul aqida, tabbatar da aqida ingantacciya da gyara ta. Wanda aqida wannan ma'anawi ne ko addini? Ma'anawi ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai mihwarut tashri'a, akwai ɓangare da yake kula da janibin hukunci, hukunce hukunce, umurni da hani, shari'a ga baki ɗaya. Wannan shi ma ma'anawi ne ko maddi? Ma'anawi ne ko maddi? Na ma'anawi ne ko maddi? Ma'anawi ne. Sannan akwai ɓangaren as-suluk, a saita mutane a tsarin gudanar da rayuwa. Wasu suka tattara su a nan, waɗanda suka yi naƙadin wannan suka ce to ai duka kun tattara su a ɓangaren ma'anawiyat, domin duka wannan babu wanda zaka iya nunawa ka ce gashi. An gane, jama'a? Wasu malaman suka ce to ai Alƙur'ani dai ya sauka ne ya kasu kashi biyu: akwai Alƙur'ani ɗan Makka, akwai Alƙur'ani ɗan Madina, kuma kowanne da irin zuruf, yanayi da hali da Alƙur'anin ya sauka a kansa. Don haka kowanne yana da irin abin da ya fi zarra, ya fi bayyana a fili. Idan dai aya 'yar Makka ce, to ana tsammanin a sami ire-iren waɗannan makasid ɗin da ahdaf, cewa ayoyin sun sauka ne saboda tabbatar da irin ire-iren waɗannan makasid da ahdaf. Domin ya sauka ne shi Alƙur'ani a Makka, ya sauka ne domin bayanin tushe, ginshiki na addini, kamar imani da Allah, imani da ranar lahira, yarda da mala'iku da littattafai da annabawa, aikata ayyukan alkhairi da ƙauracewa ayyuka munana. Kuma idan an tashi yin kira da bayanin, sai ai bayanin a taƙaice ba tare da zurfafawa ko buɗawa ko faɗaɗawa ba. Mun gane, jama'a? Haka zai bayyana mana a fili idan mun sako surori qisarul mufassal na ƙasa-ƙasa, kamar Alhaqa, kamar Alwaqi'a, kamar Almursalat da ire-irensu. Waɗannan surorin guda uku da ire-irensu, mawdu'in da suka fi mayar da hankali akai, irin hadaf ɗin da suka sauka don tabbatar da shi, shine aqida da kuma al-akhlaq, aqida da halaye, ɗabi'u kyawawa, da kuma bayanin tushe da usul na addini, tabbatar da tauhidi, tabbatar da annabta, tabbatar da tashin alkiyama, da kuma ba da labarai na kisoshi na annabawa da manzanni da suka gabata a baya, da irin gwagwarmayar da suka yi da su da mutanensu a wannan ɓangare. Sannan kuma sun zo don su tabbatar da ainihin jigo, tushe, ginshiki, foundation na al'adab, ladubba, da kuma al'akhlaq, da halaye kyawawa, da kuma mayar da martani da faɗa in faɗa, ce in ce tsakanin musulmi da mushrikai, da ma kiran waɗannan mushrikai ɗin zuwa ga imani da waɗancan usul ɗin waɗanda suka riga suka bayyana kuma suka sauka a wannan lokaci. Alƙur'ani ɗan Makka ya fi mayar da hankali a ɓangaren gyaran aƙida, gyaran ɗabi'u da halaye, da kuma nuna haɗari da munin shirka da maguzanci, da tabbatar da aƙida ta tauhidi, da kuma tace dukkan wani tasiri ko wata alama na jahiliya da aka riƙa yi a baya, kamar kisa, kamar zina, kamar kashe 'yan mata jarirai tun suna ƙanana, da yin kira zuwa ga ladubba na musulunci da halaye na musulunci, kamar adalci, kamar cika alkawari, kamar kyautatawa, kamar yin taimakekeniya akan abin da yake da alaƙa da nagarta da yin ɗa'a zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, da kuma yin amfani da ƙauracewa taimakekeniya akan dukkan abin da yake mummuna ne, munkari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki baya so, da kira zuwa ga alkhairi da kuma hani akan dukkan wani bada gudunmuwa akan abin da yake na ta'addanci ne. Alƙur'ani ɗan Makka ya sauka domin ya tabbatar da a riƙa tunani, a riƙa yin aiki da ƙwaƙwale da kuma hankula. Ya zo ya warware dukkan wani wahami na camfe-camfe wanda ake yi na taƙalidanci tun daga jahiliya aka zo har musulunci ya zo. Irin wannan biyayya, makauniyar biyayya, ya sauka domin ya ‘yanto ɗan adam daga bautar ‘yan adam ire-irensa zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ya sauka yana ba da labari na ƙissoshi na tarihi na annabawa da manzanni da irin gwagwarmayar da suka yi tsakaninsu da al'ummominsu, domin a ɗauki izina, a ɗauki wa'azi, a san abin da ake ciki. Alƙur'ani mai girma ya yi bayanin irin wannan galibi a ayoyin da suka sauka a Makka, wanda kuma ayoyi ne gajajjeru, ba dogaye ire-iren wanda suka sauka a Madina ba, wanda ayoyin idan ka kalle su, an ka san tsarin salo na Larabci, za ka ga a cike suke, a makare dankam da kwarjini da kuma tsawatarwa, sannan izuwa ga narko da barazana na akwai azaba idan har ba a yarda an yi watsi da waɗancan abubuwa da Alƙur'ani yake kira a yi watsi da su ba, in ba a yarda an zo an karɓi ire-iren waɗannan abubuwa da Alƙur'ani mai girma yake kira na a karɓe su, a yi riƙo, a yi aiki da su ba. Wannan a taƙaice Alƙur'ani ɗan Makka a dunƙule ƙwarai da gaske abin da ya sauka don ya tabbatar kenan. Amma Alƙur'ani ɗan Madina fa, Alƙur'ani da ya sauka ɗan Makkan, an ce ɗan Makka shine wanda ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga lokacin da aka fara yi mishi wahayi har zuwa kafin hijira. Wannan shi ake kira Alƙur'anul Makki. Amma Alƙur'anul Madani, shi wannan shine wanda ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Ko da ko a garin Makka Alƙur'anin ya sauka, sunan shi wane? Sunan shi Alƙur'ani Madani. Mun gane wannan? To shi Alƙur'ani ɗan Madina, daga cikin manufofin da ya sauka dan ya tabbatar da su, ya zo da hukunce-hukunce na ibadat, ya zo da hukunce-hukunce na mu'amalat, wanda suke mu'amalat na tsakanin ni da kai, da kuma mu'amalat na tsakanin jama'a masu yawa. Ya zo domin ya kafa daula, ya zo da tsari wanda idan aka hau kai an zama cikakkun 'yan birni, an zama cikakkun wayayyu, an ƙaurace wa ƙauyanci da gidadanci da wauta. Ya zo ya kafa asali na shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, shari'ar musulunci ga hukumomi, domin a Makka babu daula, amma da aka zo Madina fa an kafa daula. A nan wurin sai Alƙur'ani ya sauka yana bayanin irin ƙawa'id da tsare-tsare da ya kamata daula ta kasance a kai, tsare-tsare na cikin gida tsakanin 'ya'yanta, Tsare-tsare na wajen gida tsakaninta da abokanta a waje, da kuma tsare-tsare na tsakaninta da waje, makiyanta da suke waje. Kila mun gane jama'a, wanda a cikin gidan nan akwai waɗanda 'ya'yanta ne kai tsaye, akwai waɗanda kuma agola ne, sun zo ne kawai suna zaune amma ba sa bin addini. Alƙur'ani ya sauka a Madina ya yi bayanin yadda za a mu'amalance su. Haka idan a wajen daular suke, ya za a mu'amalance su? Idan kuma makiya ne a cikin gida ko a wajen gida, Alƙur'ani mai girma ya yi bayanin yadda za a mu'amalance su, kuma ya faɗaɗa bayani a cikin uslubi wanda yake mai gamsarwa, mai natsar da zuciya, musamman ma a lokacin da ake mayar da martani da mayar da hujjoji da ba da amsoshi akan irin tambayoyi da jayayya da Ahlul kitabi suka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tsaukana da suka riƙa yi wa addinin Musulunci. Sannan Alƙur'ani ɗan Madina ya sauka yana jajantawa waɗancan akan yadda suka jirkitar da littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar zuwa ga waɗanda suke cewa su ne annabawansu da suke riko da su kuma suke bin su akan addininsu. Ya kuma kira su ya ce su watsar da wannan, su dawo su riƙi tauhidi, tsantsan tauhidi madaransa. Sannan Alƙur'ani ya sauka a Madina yana bayanin cewa shi wannan Musulunci da Alƙur'ani ya zo da shi, to shi ne fa addinin dukkan annabawa ga baki ɗayansu. Babu wani annabi ko manzo da ya zo da wani addinin saɓanin Musulunci. Ya mayar da hankali wurin yin bayanin hukunce-hukunce na shari'a. Idan an saukar da shari'ar a dunkule a Makka, to a Madina idan aka zo, bayanin da Alƙur'ani mai girma ya riƙa yi ya faɗaɗa bayanin, ya fayyace shi, ya fitar da dukkan zare da abawa ta hanyar Alƙur'ani ko kuma ta hanyar abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na sunnarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hukunce-hukunce na shari'a a garin Madina ya fi mayar da hankali a wurin tabbatar da tsare-tsare da hukunce-hukunce a fayyace na ibadoji da mu'amaloli na zamantakewa a cikin gari da na zamantakewa a wajen gari, wanda idan aka kalle su baki ɗaya za a ga suna kula da ɓangaren abin da rayuwa take buƙata a wannan gaba, a wannan lokaci, a wannan yanayi wanda yake sabon yanayi ne wanda mutanen Makka suka taso suka zo Madina suka taras. Mutanen Madina kuma da suke garin su ma Madinar ta canza. An gane jama'a? Yadda take a da ba haka take a yanzu ba. Don haka za a yi bayanin hukunce-hukunce da suka dace da irin wannan yanayi na irin wannan sabon tsari na zamantakewa da ake da shi a garin Madina. Sannan kuma da saukar da tabbatattun tsare-tsare na gudanar da tsarin siyasa da shugabanci, siyasa da hukunci, mulki da jagoranci. Sannan an kafa waɗannan ƙa'idoji guda biyu waɗanda a kansu ne dukkan wata alaƙa ta zamantakewa take kafuwa kuma take inganta, take zama mai aminci. Waɗannan ƙa'idoji guda biyu su ne al'adlu wa shura, yin adalci da kuma dialogue, tattaunawa da yin shawara da ɗaukan matsaya na bai ɗaya. Mun gane wannan? Ayoyi 'yan Madina sun tabbatar da wannan. Duk lokacin da za a yi hukunci, to a yi adalci, sannan a tattauna, a yi shawara domin a ɗauki matsaya wanda zai tabbatar da hukunci ingantacce, in ba Allah ya saukar da hukuncin daga sama ba. Haka Allah ya gaya mana Alƙur'ani ɗin, ya ce: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina." Allah madaukakin sarki yake cewa sabo a sanadin irin rahama da tausayin da Allah madaukakin sarki yake maka ne ka zan mai sauƙi da sassauci da rangwame a gare su. Da ka zama mai kaushin zuciya, mai tsaurin mu'amala, da dukansu sun watse sun baka wuri. An gane? To za ka ga abubuwan da ba su yi maka ba, kai musu afuwa.
Ka gafarta musu, a manta, a ɗora daga inda aka tsaya a wuce. Sannan ma ka riƙa kiransu ana tattaunawa, kana yin shawara da su. Amma in aka ɗauki matsaya, to ka dogara ga Allah, a tafi akan irin matsayar da aka ɗauka, kar wani abu ya mai da kai baya. Allah yana ƙaunar masu dogara a kansa. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da ayoyi 'yan Madina domin ƙulla tsare-tsare na alaƙa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba a cikin garin Madina da wajen garin Madina, a lokacin da ake halin zaman lafiya da a lokacin da ake hali na yaƙi. Aka shar'anta jihadi a wannan lokaci saboda akwai dalilai da suka sanya lallai a shar'anta jihadi ɗin a wannan lokaci, na samun kafuwar daular musulunci a ƙarƙashin jagora musulmi, na kuma irin samun dama da ƙarfin fuskantar irin abin da ake fuskanta tun a baya na ƙalubale da barazana da cakulkuli da azabtarwa da ƙasƙantarwa da wulaƙantawa da danniya da murɗiya da takiya. Duka waɗannan an yi su a baya, kuma yanzu ma ana yin su bayan mun kafa daula. A'a, sai Allah ya ce to yanzu uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya saukar da jihadi a wannan lokaci domin dakatar da dukkan wani aiki na ta'addanci da irin abin da ake wa musulmi na tarwatsa su da watsa su da yi sa su su yi hijira daga inda suke zaune. Tunda sun yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, to babu wani dalili da zai sa kuma su zo garin Madina su kafa daular su, sannan a kafa musu kahon zuka cewa sai an raba su da garin Madina sun sake yin hijira sun tafi wata ƙasar ko wani garin. A'a, sai Allah ya ce ku tsaya ku kare garinku, ku kare daular ku. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Alƙur'ani ɗan Madina ya saukar da tsare-tsare na zamantakewa, na ƙulla yarjejeniya, na yin alƙawura ga waɗanda suke ba musulmi ba saboda tabbatar da zaman lafiya da kuma wanzar da dukkan ginshiƙai na zaman lafiya ɗin. Sannan hakan ya bayu zuwa ga kasancewar ayoyi 'yan Madina sun sauka da yawansu za ka gansu dogaye, suna da tsawo. Mun gane jama'a, mafiya yawansu suna da tsawo, a daidai lokacin da mafiya yawan ayoyi 'yan Makka su kuma wasu iri ne, gajajjeru ne. Wannan a dunkule kenan. Idan muka kalli Alƙur'ani ɗan Madina, me wasu manufofi ya sauka dan ya cin musu, dan a tabbatar da su. Haka nan Alƙur'ani ɗan Makka shi ma a wasu dan wasu saukar dan tabbatar da wasu manufofi Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi. Sai dai wasu daga cikin malamai sun kasa Alƙur'ani mai girma ɗin ta fuskacin irin manufofin da ya sauka don ya tabbatar da su kashi-kashi daban-daban. Bari in zaɓi wasu daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce a wannan ɓangare. Idan muka kalli al'imamu Abu Hamid Al-Ghazali, shi ya sanya maqasid na Alƙur'ani mai girma da ahdaf na nuzulul Qur'an guda shida ne. Na farko ya ce ta'riful mad'u ilaihi, a zo a wayar da kan mutane, a nuna musu wane ne ake kira zuwa gare shi. An gane? Wanda wannan ya ƙunshi tauhidin rububiyya da kuma tauhid wani iri, al-asma was sifat, ta'riful mad'u ilayhi. Na biyu, ta'rifu siratil mustaqim alladhi tajibu mulazamatuhu fi suluki ilayhi. Aiwa mutane bayanin miƙaƙƙiyar hanyar da ya zama wajibi in ana son a kai zuwa gare shi sai an bi wannan hanyar. Shine tauhidul uluhiyya da kuma ibadat da mu'amalat. Na uku, ta'rifu ahwalil mujibina lid-da'wati wa lata'ifi sun'illahi wa sirrihi wa maqsudihi at-tashwiq wa maqsuduhu at-tashwiq wa at-targhib. Na uku shine ta'riful hali inda al-wusuli ilai. Aiwa mutane bayanin irin halin da za su tsinci kansu idan sun bi wancan hanyar sun karisa zuwa ga Allah din. An gane? Idan an bi yadda Allah yake so, sai a koma Allah ya yi bayanin irin halin da za a tsinci kai. Idan an ƙaurace an bijirewa hanyar da Allah yake so, Allah ya yi bayanin irin halin da za a tsinci kai a cikin Alƙur'ani.
Na hudun shine ta'rifu ahwalil mujibina lid-da'wa. Ayo, Allah ya saukar da Alƙur'anin dan yayi bayanin irin yanayi da hali na waɗanda suka amshi da'awar suka karɓa, wala ta'ifi sun'illahi wa sirri, da kuma irin ababen burgewa da ban mamaki waɗanda ba kowa zai iya hango su ya gane su ba, a sake suke a cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki, da kuma irin sirrin da Allah Maɗaukakin sarki ya aje a wannan duniyar. Wannan ɓangaren na Alƙur'ani da ya sauka yana wannan bayanin, maqsuduhu tashyiq wa targhibu. Allah ya saukar ne domin ya kwaɗaitar da bayi, ya zaburar da su don su yi aiki tukuru, don su kai zuwa ga halin da waɗancan waɗanda suka amsa kiran Allah ɗin suka tsinci kansu a gidan lahira bayan mutuwa. Na biyar, hikayatu ahwalil jahili. Allah ya yi bayanin irin halin da waɗanda suka ƙaryata, suka juya baya, suka kangare, irin halin da suka tsinci kansu a ciki. Mun gane wannan, jama'a? Na shidan, bayanin tarifu imarati manazilit tariq. Sannan zo a yi bayanin yadda za a raya masaukai na wannan hanyar. Wace ce hanyar duniya ko? To ya za a raya masaukanta a duniyance da kuma a addinance? Alƙur'ani mai girma ya sauka yana wannan bayani. Wa kaifiyatu akhdhi zadi, da kuma yadda za a riƙi guzuri, wal uhbati wal isti'dad, yadda za a yi kimtsi, a yi shiri, a yi tanaji domin a kai zuwa ga inda ake so a kai ɗin. Waɗannan su ne Al'imamul Ghazali ya ce Alƙur'ani mai girma ya sauka ne domin tabbatar da waɗannan maƙasid ɗin da kuma ahdaf ɗin. Amma Fakhruddin Razi shi ya ce Alƙur'ani ya sauka ne kawai don ya tabbatar wannan bayanin. Idan muka duba Jawahirul Qur'an na shi al-Imamu Abu Hamid Al-Ghazali ɗin, za mu same shi. Shi kuma Fakhruddin Razi ya kasa maqasid na Alƙur'ani da ahdaf ɗinsa gida uku. Kashi na farko, at-tauhid. At-tauhid. Kashi na biyu, al-ahkamu shar'iyya. Kashi na uku, ahwalul ibad. At-tauhid, tauhidi. Tauhidi a matakin rububiyya da uluhiyya da al-asma' was sifat. Tauhidi a matsayin hanya guda ɗaya da za a bauta wa Allah. Tauhidi a sunna, ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kadai za a kwaikwaya, shi za a ɗauki shari'a daga gare shi kai tsaye. Na biyu, al-ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a. Alqur'ani ya sauka dan yayi bayanin hukunce-hukunce na shari'a. Na uku ya ce ahwalul ibad, hali hali da bayi suka tsinci kansu, wanda waɗannan hali hali da bayi suka tsinci kansu, sawa'un su'ada ne ko ashkiya, waɗanda suka bi manzanni da suka gabata ne ko kuma waɗanda suka guje su, suka kangare, suka ƙi musu biyayya. Idan muka duba Mafatihul Ghaib, Mafatihul Ghaibi na Abu Abdullahi Muhammad Ibn Umar Ar-Razi da ake kira Tafsirur Razi, Tafsiru Fakhruddin Razi, za mu samu wannan. Babban malami Rashid Rida shi kuma ya ce Alƙur'ani ya sauka ne domin ya tabbatar da wasu manufofi, ga su kamar haka. Manufa ta farko, imani da Allah. Manufa ta biyu, aqida, tabbatar da aqida ta alba'as wal jaza, raya matattu bayan sun mutu da kuma ba su sakamako. Manufa ta uku, yin ya sauka dan ya kira zuwa ga aiki na gari. Manufa ta huɗu, ya sauka dan ya tabbatar da annabta da manzanci akwai. Manufa ta biyar, kammala ran ɗan adam ya zama ya rayu, ya zama mutum kamar yadda Allah yake so ya zama. Wannan kuma ta ɓangare guda biyu, ta ɓangaren shi a shi ko kuma ta ɓangaren su a jama'a, ƙungiya gaba ɗayansu. Manufa ta shida, gyara ɗan adam ta ɓangaren zamantakewa, abin da ya shafi zamantakewa, abin da ya shafi shugabanci da siyasa ta ɓangaren ƙasa da wuri da inda yake rayuwa. Alƙur'ani ya sauka dan ya bayanin na bakwai kenan, mazayal islamil amma aw khasa'isuhu at-tashri'iyya. Alƙur'ani ya sauka dan ya bayanin irin abubuwa kyawawa nagari da addinin musulunci yake banta da su, ba ka samun su sai a musulunci din. Wannan a dunkule, ko kuma keɓantattun abubuwa na shari'ar Allah da ba ka samu sai a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas, tsarin shugabanci na musulunci na siyasa, ko kuma annizamu siyasi addauli, tsari na siyasa na gudanar da ƙasa. Na tara, hukmul mali aw nizamul iqtisadi. Alqur'ani ya sauka dan yayi bayanin tsari na tattalin arziki. Na 10, nuzumul harbi wa falsafatuha, tsare-tsare na yaƙi da irin salo da dabaru da ake bi wurin yin yaƙi din. Na 11, qadayal mar'a. Alqur'ani ya sauka dan ya tattauna al'amarin da ya shafi mata. Na 12, tahrirur raqiq. Alqur'ani ya sauka domin a ‘yanto bayi, ya tabbatar lallai a ‘yanto bayi. Yana cikin manufofin saukar Alƙur'ani a daina bauta a bayan ƙasa, a daina bautar wani sai Allah shi shi kaɗai. Idan muka duba littafin Alwahyul Muhammadi na Sheikh Rashid Rida, za mu ga wannan. Amma Abdul Karim Hamidi ya taƙaice waɗannan maqasid da ahdaf ɗin, ya mayar da su guda bakwai. Na farko, al-islahul aqdi, gyara a ɓangaren aƙida. Na biyu, al-islahul fikri, gyara a ɓangaren tunani da ƙwaƙwalwa. Na uku, al-islahul ijtima'i, gyara, kawo gyara a ɓangaren zamantakewa. Na huɗu, al-islahu tashri'i, kawo gyara a ɓangaren hukunce-hukunce na yibari. Na biyar, al-islahul mali, kawo gyara a tsarin tattalin arziki. Na shida, al-islahu siyasi, kawo gyara da tsari a ɓangaren siyasa da shugabanci. Na bakwai ɗin shine al-islahul harbi, daidaita al'amura a tsarin yaƙi idan an sauka. In an sauka za a kara ɗin, to ya za a yi? Alƙur'ani ya sauka ya ce waɗannan su ne ahdaf na nuzulul Qur'an kuma da maqasid ɗinsu. Idan muka duba littafin Maqasidul Qur'an min Tashri'il Ahkam na Dr. Abdul Karim Hamidi, za mu samu wannan bayani. To duka wannan a dunkule malamai suka yi shi. Idan muka kalla, Allah ya saka musu da alkhairi, waɗannan bayanai a dunkule suna buƙatar wani nau'i na ɗan bayani a fayyace don abin ya fito fili. Ko? Wanda idan ya fito fili ɗin, ɓangaren malaman tafsiri za su amfana ƙwarai da gaske, sannan ɓangaren mu masu sauraron tafsiri ɗin za mu amfana. Yadda muka ɗauki Alƙur'anin ashe ya wuce. Yadda muka ɗauki Alƙur'ani mai girma, kawai a karanta shi ne shikenan a samu lada, ba iya nan ba ne. An gane? A karanta ne a tofa a samu waraka, ba iya nan ba ne. Dan Alƙur'ani ya sauka yana tabbatar da waɗannan maqasid da ahdaf ɗin, to mu sani cewa akwai wasu waɗanda suke da tarin yawa. Malamai suke cewa duk wanda kaga ya kawo, to ya kawo iya abin da Allah ya haska masa ne. Amma taƙaice su da ƙididdige su, babu wanda zai iya sai Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan bayanin yana buƙatar wani nau'i na tafsil domin ya bayyana mana cewa Alƙur'ani mai girma ya ƙunshi manufofi masu yawan gaske. Bari mu kawo wasu daga cikin bayanai da babban malamin tafsiri Ibn Ashur Allah ya ji kanshi da rahama, ya rubuta a cikin a muqaddimar tafsirinsa na At-Tahrir wa Tanwir, yake cewa shi Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne a matsayin littafi da zai kawo, da zai gyara al'amarin mutane gaba ɗayansu. Kuma Allah ya saukar da shi ne saboda tausayi da rahamar Allah ɗin gare su. Sannan ya saukar da shi ne don a isar musu da abin da Allah yake buƙata daga wurinsu. Allah ya faɗa a Alƙur'ani mai girma, ya ce: "Wa anzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin." Sannan mun saukar da wannan littafi na Alƙur'ani a gare ka ya zama yana yin bayani na komai da komai, kuma shiriya ne, kuma rahama ce da tausayi da kuma albishir ga musulmi. Don muka duba aya ta 87 a Suratul Nahl za mu samu wannan. To, manufa mafi girma na saukar da Alƙur'ani mai girma, Ibn Ashur ya ce shine gyara halayen mutane a ɗaiɗaikunsu ko a ƙungiyance, da kuma yadda za su raya inda suke rayuwa, rayuwa mai inganci, mai tsafta. Gyaruwar mutum ɗaya ya ta'allaka ne da tsaftace kansa shi da kanshi, ya ta'allaka a tsaftace kansa shi da kanshi, da kuma tsarkake dukkan aikinsa. Idan mutum ya tsaftace kansa, ya tsarkake zuciya, ya tsarkake aiki, sai ya zama mutumin kirki. Kuma wannan shine kan al'amari gaba ɗaya, wanda a cikin shi ake samun gyara a aƙida, domin ita aƙida, daga aƙida ne ake samun mu'amala da ladubba, daga aƙida ne ake samun yadda ake ɗaukan salo na ibada. Idan aƙida ta gyaru, to ana tsammani da sa ran cewa sauran waɗannan ɓangarorin za su gyaru da ikon Allah. Amma ba a tsammanin gyaruwan sauran ɓangarorin matuƙar aƙida ba ta gyaru ba. Shi yasa a arna ba mutumin kirki. Ba a gane ba ko? Ko an gane? Eh? Mutumin kirki shine wanda ya haɗa abu biyu. Ya haɗa abu biyu. Ga addini, ga ɗabi'a. Idan akwai addini ba ɗabi'a, har yanzu ba mutumin kirki ba ne. Akwai saura. Idan akwai ɗabi'a ba addini, ba mutumin kirki ba ne. Sai an haɗa waɗannan abubuwa guda biyu sannan mutum yake zama mutumin kirki. Allah ka taimake mu mu haɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa ya zo neman ‘'yarku, to ku ɗauka ku bashi. Mutumin kirki kenan. Ko? Allah ya datar da mu. Daga nan ne kuma sai zuciyar mutum ta gyaru, wanda idan ta gyaru a nan ne za a ga ibadoji na zahiri ana yin su yadda suka dace, kamar sallah da azumi da zakka da sauransu, da kuma ibadoji na baɗini da suke a ƙunshe a ɓoye a cikin zukata, kamar ɗabi'antuwa da ƙauracewa hassada da ƙulli da girman kai. Ibn Ashur ya ci gaba da cewa wannan gyara kenan a mutum shi a karan kansa shi kaɗai. Amma kuma idan ka jama'a ne, gyara na bai ɗaya, to wannan yana faruwa ne daga gyaruwan ɗaiɗaiku, domin idan ɗaiɗaiku suka gyaru, shikenan sai jama'a gabaki ɗaya ta zamta gyaru. Amma idan ɗaiɗaiku suka ɓaci, to babu yadda za a samar da taron mutane gyararru ingantattu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan ɓangare kenan. Ya tsallaka zuwa ga as-salahul umrani, gyara a ɓangaren raya ƙasa, raya wurin da mutum yake rayuwa, da inganta shi da haɓaka shi. Duk da cewa mu muna ɗaukan cewa kawai kula da inda muke rayuwa Da kishin ƙasa, wannan bai da alaƙa da addini ko? Ko yana da shi? Yana da shi? Yana da shi? Ƙwarai da gaske ko yana da shi. Alƙur'ani mai girma ya sauka ya nuna mana irin wannan muhimmancin. Inda kake ka kula da shi, ka gyara shi, sai ya zamla haula wala quwwata, ba yadda ka iya ne, to shikenan sai ka tashi ka bar wurin. Amma akwai yadda za a gyara, to ka zauna inda kake ka gyara, yafi maka alkhairi sama da ka tashi ka tafi wani wuri. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Gyara na inda ake rayuwa, malam ya ce fa huwa awsa'u min zalik, wannan shi yafi wancan faɗi. Idh huwa hifdhu nizamil alamil islami, domin wannan a ƙarƙashin shi ne ake samun tsaro da kiyaye tsarin duniyar musulunci. Wa dabtu tasarrufatil jama'ati wal aqalimi ba'dihim bi ba'd, da kuma samar da tsari mai kyau wanda zai dunkule ya kulle ya zama turke na ƙungiyoyi da yankoki ɓangaren su zuwa ga ɓangare, ala wajhin yahfazu masalihal jami', ta wata fuska da zai kiyaye maslahar su gabaki ɗaya, wa yara al masalihal kulliyat al islamiyya, ya kuma kiyaye maslahohi gamammu na musulunci, wa yahfazu al maslahata al jami'ata inda mu'aradati al maslahati al qasirati laha, sannan ya kiyaye kula da maslaha amma idan aka samu wata maslaha khassa ta zo ta yi karo da maslaha ta kowa da kowa. Yanzu ni sai in gabatar da maslaha ta karan kaina akan maslahar ɗaukacin al'umma gaba ɗaya. Idan aka samu wannan ananiyar, to an samu matsala, kuma babu inda za a kai. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Alƙur'ani ya nuna mana wannan. A gurguje, idan muka ɗauki abin gaba-gaba a ɓangaren gyara na aƙida da karan ya zo ne Alƙur'ani don ya karantar da aƙida ingantacciya, wanda wannan shine mafi girman sanadi na gyaran ɗabi'u da halaye kamar yadda muka ji a baya, domin yana gusarwa mai aƙida ingantacciya, in dai aƙidar ingantacciya ce ta inganta, to wannan aƙidar tana gusar masa da dukkan wata muguwar ɗabi'a a cikin zuciya, tana ɗora shi akan kyawawan ɗabi'u da halaye da aiki ma da ake gani. Idan ko babu aƙida ingantacciya, to ana samun matsala. Yanzu misali, cikin aƙida ingantacciya ne ake samu ake kaiwa matsayin yadda da ƙaddara, ko? Amma in ka ga mutum yana cewa shi ahlus sunna ne, ko sunna sak, bid'a sam, amma bai yadda da ƙaddara ba, yanzu wannan ahlus sunna ne? Akwai matsala ko babu? Na san in nace bai yadda da ƙaddara ba, tunaninmu da yawa zai kai wasu wurare ne can nesa. Malam, yadda da ƙaddara shine irda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yarda da dukkan rabo da kason da Allah ya baka, ka roke shi ya sa maka albarka, sai ka zama wanda yafi kowa godiya. Amma idan babu yarda da kaddara, babu kana'a, kana nan kana hange-hange, to za a fada ramin halaka. Allah ya tsare mu. A cikin aƙida ingantacciya ce duk halin da ka tsinci kanka zaka iya zama jajirtacce, zaka iya tsayawa ka fuskanci abin ta surar da shari'a ta halasta maka, sai akwai aƙida ingantacciya. A cikin aƙida ingantacciya ce duk wanda ka san maƙiyin Allah ne, maƙiyin addini ne, kowace irin riga ya sa, kai ba za ka ƙasƙantar da kanka ka wulaƙantar da kanka a gaban shi ba, don ka san baya yi. In akwai aƙidar, wa ke yi? Ba zai maka ba, ba zai sa maka ba, ba zai hana maka ba. A cikin aƙida ingantacciya ce zaka sauke girman kai, zaka kawar da hasada, zaka kawar da ganin ƙyashi da ƙulli da ƙwanji. Duk a cikin aƙida ingantacciya za a yi wannan.
Kaga kuwa ashe gyaran aƙida ɗin nan da Alƙur'ani ya sauka yayi shine mataki na farko na gyara dukkan mutane, wanda in aƙidar ta inganta sai abin da ya biyo baya ya inganta, sai ibada ta inganta, sai mu'amalat su inganta, sai suluk ya inganta, sai a zauna lafiya. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kawar da dukkan wani abu da da ake bauta masa koma bayansa, ya nuna ba za su iya yin komai ba, Allah shine mai yi. Ya gaya mana ya ce, fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Lalle waɗannan ababen bauta da suka koma suka tare a wurinsu, suna bauta musu, suna kiransu koma bayan Allah, to ba su amfane su da komai ba lokacin da al'amarin Ubangijinka ya zo. Ma zaduhum ghaira tatbib. Ba abin da suka ƙara musu sai ƙasƙanta da wulaƙanci da taɓewa. A nan malam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jingina wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da taɓewa da faɗawa halaka ɗin zuwa ga waɗancan, walaysa huwa man fa'ala min fi'lil aliha, duk da cewa ba allolin suka sa shi a wannan ba, walakinahu min athari al-i'tiqadi bil aliha. Wannan ya samo asali ne daga tasirin abin da ake da shi na ƙuduri da yarda a zuci game da waɗannan ababen da ake bauta musu. Wana cewa saura minti 10. To bari mu gani, Allah shi taimake mu. Na san nan da minti 10 Allah da za mu gama. Na'am? Eh, an yi rabi. Ina jin kaman shafi 12 ne, muna shafi na 7. Bari in faɗi kanun kawai saboda yanayin lokaci. Idan muka kalli a janibin aƙida dai, Alƙur'ani ya sauka domin ya tabbatar da aƙida ingantacciya wacce ita za ta ɗora mutane akan ibada mai inganci da lafiya. Ita za ta zama sanadi na samun taimakon Allah daga bayi, daga taimakon Allah daga gare shi zuwa ga bayinsa. Mun gane? Na biyu, tahzibul akhlaq. Alƙur'ani mai girma cikin manufofin saukarsa ya sauka domin ya tsaftace ɗabi'u da halaye. Allah ya gaya mana Alƙur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, aya ta 4 a suratu Nun. Ummul mu'mina Aisha radiyallahu anha aka tambaye ta game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ta ce ɗabi'unsa kawai shine Alƙur'ani. An gane jama'a, al-Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin. A hadisin da al-Imam Malik ya ruwaito a Muwatta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ni na an turo ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u da halaye. Abu na uku a fayyacen at-tashri', saukar da hukunce-hukunce. Wa huwa al-ahkamu khassatan wa amma, hukunce-hukunce a keɓance ko a gamaice. Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allahu wa la takul lil kha'inina khasima. Mun saukar da wannan alqur'ani gare ka da gaskiya domin kai hukunci tsakanin mutane da irin abin da Allah ya sanar da kai ya nuna maka na hukuncin. Kar ka zan mai ba da kariya ga maha'inta. A wata aya ta 105 kenan a Nisa'i. A wata ayar 48 a Ma'ida Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzalallahu. Allah ya saukar, ya ce kuma mun saukar da wannan littafi zuwa gare ka da gaskiya. Ya sauka daga cikin manufofin saukar Alqur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata abin da ya gabace shi na manzanci da littattafai min alkitabi wa muhaiminan alaihi, sannan kuma yana shafe su ya tabbatar da hukuncin da zai zama wanzan zai har tashi alkiyama.
Fahkum bainahum bima anzalallahu. In ka tashi yin hukunci, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tattara dukkan hukunce-hukunce jam'an kulliyan. In aka dunkulo su gabaki ɗaya, a galibi mafi yawa duk wasu hukunce-hukunce gaba ɗaya Allah ya tattaro su Alƙur'ani. Sannan kuma wasu daga ciki wanda aka fayyace su, waɗannan koda ba a kawo su duka ba, to an kawo kaso mai tsoka a cikin Alƙur'ani mai girma. Sauran kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce bayaninsu. Domin Allah ya faɗa ya ce, wa nazzalna ilaikal kitaba tibyanan likulli shay'in, ko Allah ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Al-Imam Shatibi, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin littafin shi Al-Muwafaqat ya ce abin da ake nufi da al-yawma akmaltu lakum dinakum shine Allah madaukakin sarki ya cika wannan addini din, domin Alƙur'anin nan duk da takaituwansa, to ya tattaro dukkan shari'a, jami'un wa shari'atu tammat, shari'a ta cika da Alƙur'anin, bi tamamihi, da cikar Alƙur'anin. Wala yakunu jami'an li tamamid dini, ba zai taɓa yiwuwa ya tattara addini gaba ɗaya ba, illa wal majmu'u fihi umurun kulliyya, sai dai idan aka ce abin da aka tattara a Alƙur'anin an tattara su ne kulliyat, ba juz'iyat. Ila mun gane, kowane hukunci, mafiya yawan hukunce-hukunce asalinsu an tattaro su a Alƙur'ani. Idan ma ba sha Alƙur'ani, to inda aka ɗauko ɗin Alƙur'ani ya ce a ɗauko a can. Idan an karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, wa ya ce a karɓa daga Annabi? Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Su ijma'i da ƙiyasi duka daga ina aka ɗauko aka samo asalinsu? Daga Alƙur'ani ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Al'imamu Shafi'i, Allah ji kanshi da rahama, ya ce cikin waɗanda suke wannan addinin babu wani da wata nazila za ta sauka a kan shi face a cikin Alƙur'ani mai girma akwai bayani na hanyar da idan ya bi zai samu shiriya. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadh dhulumati ila an-nuri bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Littafi ne muka saukar da shi gare ka, shi wannan Alƙur'ani, litukhrijan nasa minadh dhulumati ila an-nur, ka fitar da mutane daga duhu, kowane irin duhu, ila an-nur, zuwa ga dukkan haske, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ka kai su ina? Ila siratil azizil hamid, zuwa ga tafarkin Allah wanda yake mabuwayi kuma mai yawan godiya, wanda ake yawan gode masa. Idan muka duba Ar-Risala za mu samu wannan bayani nashi. Sai na gaba, siyasatul umma, tsarin shugabanci a al'umma. Alƙur'ani ya sauka ya bayani wanda ya ce, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarrabu. Wannan tsari kenan. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ku tuna ni'imomin Allah akan ku, ai yayin da kuka kasance makiya juna, Allah ya haɗa zukatanku, kuka wayi gari da ni'imar Allah a matsayin ƴan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna bakin ramin wuta, sai Allah ya tsamar da ku, ya kuɓutar da ku daga fadawa cikin wannan wutar. Allah madaukakin sarki bai bar ku kun fada a cikin wannan wuta ba. Allah mun gode maka. Wato tsari na shugabancin al'umma shine a kawo abin da zai dunkule mutane, a kawo abin da zai haɗa kan mutane. Irin wannan tsari na farrik tasud, divide and rule, wannan ba tsari ne na musulunci ba, tsari ne na yahudanci. Ka raba kan mutane don ka samu daman mallakarsu, wannan tsari ne na yahudanci. Abinda Allah ya gaya mana shine wa tasimu bi hablillahi jami'a. Yace kuma innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay.
Innama amruhum ila Allah. Yace ba ruwanka, ba ka ba su waɗancan da suka rarraba addinin su, suka zam jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya mabambanta, kowa suna jifan ƴan uwansu da bid'anci ko kafirci mai kama da wannan. A wata ayar Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kar ku yi jayayya, domin idan kuka yi ja'in ja, waɗannan suka ja, waɗannan suka ja, shikenan sai ku watse, sai ku karye, sai ƙarfin ku ya gushe. Allah ya tsare mu. Haka nan Allah ya faɗa wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abu na biyar daga cikin manufofin Alqur'ani mai girma, alqasas wa akhbarul umami salifa. Allah ya saukar da kissoshi, ya ba da labarai na al'ummomi da suka gabata. Allah bai bayar dan san kosar da yunwan labari da muke da shi ba. Allah ya bayar dan mu ɗauki izina, mu ɗauki wa'azi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Sannan Allah ya saukar da Alqur'ani din, ya saukar da kissoshi domin jan kunne da kuma gargaɗi akan miyagun ayyuka da wasu magabata suka yi suka halaka. Haka Allah ya gaya mana, wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. A cikin irin waɗannan kissoshi akwai karantarwa, akwai tunatarwa, akwai nusarwa. Daga cikin irin manufofi na saukar da kissoshi a Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma saboda na farko dai a samu wa'azi, a gane cewa kissoshin Alƙur'ani sun fi kowanne inganci da nagarta. Babu maganan tatsuniya ko labari ko kuskure a ciki, duka gaskiya ne kuma ingantattu ne, yadda aka yi su kuma haka suke, kuma babu cin karo. Duk yadda kissa ta zo a can, ta zo a can, ta zo a can, can ka ji an ce kaza, can ka ji an ce kaza, can ka ji an ce kaza, nemi malamai nan za su tattara maka, su haɗa maka, su yi maka irin bayanin da za ka ga ashe a miƙe suke, ƙwaƙwalwarka ce ta so ta bauɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da waɗannan kisoshi don ya tabbatar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu muminai. Dan duk abin da ake yi a yau, to an yi irin shi a jiya, kuma waɗanda suka yi na cutarwan sun ƙare, sun taɓe, waɗanda aka cutar ɗin kuma sun ci nasara. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Ga sunan dukkan su waɗannan bayanai da kissoshi mun riƙa kissanta maka ne na labaran annabawa, irin abin da za mu tabbatar da zuciyarka, mu karfafi zuciyarka da shi. A cikin wannan kissar tabbas gaskiya ta zo maka, wa'azi ya zo maka, tunatarwa ya zo ga muminai baki ɗaya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da kissoshi dan a ɗauki izina. Yace laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Da sauran dai manufofi da suka sanya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan kissoshi ɗin. Har wayo Alƙur'ani mai girma, daga cikin manufofin saukarsa, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi domin ya zama waraka. Waraka. Haka Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wanda duk yayi imani da shi to zai samu waraka, shifa'un wani iri na cututtuka na zahiri ko na cututtuka na baɗini, wanne a ciki ko duka? Duka. Mun gane. Sannan Alƙur'ani ya sauka dan ya koya mana darasi na idan za a ɗauki matakai da karantarwa, to lallai a duba abin da ya dace da yanayi da hali da zamani na waɗanda za a gaya musu maganar, waɗanda za a kira su, za kuma a yi musu nasiha ko wa'azi ɗin.
Kuma wasu irin matakai suka hau, a kalli wannan domin a san irin kalmomin da za a gaya musu, domin idan aka gaya musu wasu kalmomin, maimakon a jawo su sai a ingiza su. Dole sai an riƙa yin amfani da hikima. Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan a cikin Alƙur'ani akwai wa'azi, akwai gargaɗi, akwai jan kunni, sannan akwai albishir. Duka Alƙur'ani ya sauka domin ya tabbatar da ire-iren waɗannan manufofi. Haka nan a cikin Alƙur'ani mai girma kuma akwai buwaya da gagara. Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma domin ya gagari kowa, don mai son ya kwaikwaye shi ko ya yi takara ko gasa da shi, to ba zai iya ba. Allah ya ƙalubalanci mushrikan Makka, ya ƙalubalanci kafiran duniya ga baki ɗaya, wanda ya ce ba ku yi ba kuma yanzu ba ku yi ba, a gaba kuma ba za ku yi ba. Kuma ba a janye wannan ayar ba, Allah ya saukar da ita muhkama ce har tashi alkiyama. Kuma har yau ba a samu wanda ya kamanta wannan Alƙur'anin ba, ko an samu? Wa ya gwada ya kai labari? Yana nan a matsayin mu'jiza. Allah ya ji kan Amiru Shu'ara Ahmad Shauki, ya ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarim, ayatuhu kullama tala al mada jududun yazinuhunna jamadul itqi wal qidam. Yace annabawa sun zo da mu'jizozi, da karewan annabawan mu'jizozin suka kare, amma kai ka zo mana da wani littafi da baya yankewa, mu'jizarsa ba ta karewa. Duk lokacin da zamani ya ƙara ja, to sai ayoyinsa su ƙara sabunta. Abin da ke sabunta su shine daɗewa da kuma tsawon lokaci ɗin da saukarsu, ko ba haka ba? Alƙur'ani mai girma Allah ya saukar da shi domin ya zama mu'jiza mafi girma ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya zama, kuma yana nan bai gushe ba har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai gaji ƙasa da waɗanda suke cikinta gabaki ɗaya. A gurguje na tafi a guje, mawdu'in yana da zurfi kuma yana da faɗi. Mawdu'i ne aka ce wai manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani. Kun san an ba shi awa 1 ko awa 2? Kawai dai an ce a tsakura. Ina jin fa'ida mafi girma da za mu fita da ita a yanzu, insha Allahu, mu gane Alƙur'anin nan Allah ya saukar da shi, kuma akwai manufofin da suka sanya Allah ya saukar, wanda ake so waɗannan manufofi su tabbata. An gane? Manufofin sun kasu kashi biyu. Akwai manufofi ƙadariya, sannan akwai manufofi shar'iyya. Manufofi ƙadariya wanda Allah ya ƙaddara Alƙur'anin ya zama a haka kuma ya tabbatar da wannan manufar, wallahi ba zai canza ba, kuma ya tabbata kamar na ƙarshen nan da muka kawo. An gane? Ƙadariya kenan. Alƙur'ani mu'jiza ne, duk wanda bai yadda ba ya gwada. Ko? Duk wanda ya gwada kuma ya faɗi. Wa kalamu rabbi la yaji'u bimithlihi ahadun walau jumi'at lahu saqalani. Wa huwa al-masunu min al-abatil kulliha wa min az-ziyadati fihi wan nuqsani. Man kana yaz'umu an yubariya nazmahu wa yarahu mithla ash-shi'ri wal hadayani falya'ti minhu bi suratin aw ayatin, fa idha ra'a an-nazmayn yashtabihani falyanfarid bismi al-uluhiyya walyakun rabbal bariyyati walyakul subhani. Fa idha tanaqada nazmuhu falyalbasan thawban naqisati sagiran bihawani, aw falyuqirra bi annahu tanzilu man sammahu fi nass al-kitabi mathani, la rayba fihi bi annahu tanziluhu wa bidayatu at-tanzili fi Ramadani. Allahu anzalahu wa ahkama ayahu wa talahu tanzilan bila alhani. Huwa qawluhu wa kalamuhu wa khitabuhu bi fasahatin wa balaghatin wa bayani.
Huwa hukmuhu, huwa ilmuhu, huwa nuruhu, wa siratuhu alhadi ila ridwani. Jama'a al-uluma daqiqaha wa jalilaha, fa bihi yasulu al-alimu ar-rabbani. Qasasun ala khairil bariyati qassahu rabbi fa ahsana ayyama ihsani, wa abana fihi halalahu wa haramahu wa naha anil athami wat tughyani. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu na manufofin su ne ahdaf shar'iyya, wanda Allah ya saukar yana son waɗannan abubuwan su tabbata, amma ya jingina al'amarin tabbatarsu a hannunmu. Wanda ya ga dama ya ba da gudunmuwa waɗannan al'amura su tabbata, akwai lada. An gane? Wanda kuma ya ga dama ya ƙi ba da gudunmuwa, ya ma bijire, shi kuma sai an tambaye shi, sai an kama shi, akwai laifi. Kamar me? Eh? Kamar me? Kamar hukunce-hukunce da ke cikin Alƙur'ani mai girma, kaman zama mutanen kirki, kaman ƙauracewa zama mutanen banza. Alƙur'ani ya sauka domin ya tsaftace zukata, ya tsaftace ɗabi'u da halaye, ya tsaftace mutane su zama nagari, ya zama tsakaninsu da Ubangijinsu babu komai sai kyautatawa. Tsakanin bawa da Ubangijinsa, kyautatawa a wannan matakin shine me? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautatawa, sannan su kyautata tsakaninsu da sauran bayin Allah, halittun Allah duka, mutane ne ko dabbobi ne ko ma meye, akwai yadda shari'a ta ce a kyautata masa. Dan kyautatawa ne tsakaninka da mutum. Al-ihsanu bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Buɗewa mutum dukkan dama na kyautatawa a duniyance, tare hanya na cutarwa zuwa ga mutum, da kuma sakin fuska. In an ce al-ihsanu baina makhluqin wa akhar, abin da ake nufi kenan, kamar yadda Malam Usaimin ya kawo a cikin tafsirinsa. Ka bashi duk abin da yake buƙata in kana da hali na kyautatawa. Ka kame daga dukkan abin da ka sani zai cutar da shi. Sannan alal akalli in ka gan shi ka saka masa fuska. Wannan shine Allah yake so, wannan kuma ya jingina shi zuwa gawa. Gawa ne? Shari'a ce, hukunci ne ya ce ka yi, in ka yi ka samu lada, in kuma baka yi ba akwai matsala. Allah madaukakin sarki ka datar da mu, ka fahimtar da mu Alqur'ani din yadda yake, ka kuma ba mu ikon yin aiki da dukkan abin da muka ji na Alqur'ani mai girma. Allah ka kai mu Ramadana lafiya cikin imani da ƙoshin lafiya, ka taimake mu a cikinsa mu yi ayyuka nagari waɗanda za su zama sanadi na samun dacewa da yardarka a duniya da lahira. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.